شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Juma'o'i biyu da suka wuce na ɗan tunatar da mu ne akan waɗansu makirce-makirce da makiya addinin Allah suke yi da nufin yin faɗa da da'awa ya zuwa gare shi. Wannan kuma ya faru ne saboda abin da ke aukuwa a ɗan waɗannan lokaci. To wannan har ya sa ban yi magana kan wasu abubuwa da suka riƙa faruwa ba. Alal misali, a daidai wannan lokacin ne aka yi rijista na masu sunayen masu kada ƙuri'a, wadda gefen wata faɗakarwa aka yi basansa, kuma an yi maganganu da dama ta rage kana, kuma mutane sun yi hukunci a kawo kansu, kuma menene daidai an yi an gama, wanda ya ba da ya rubuta sunansa ya rubuta, wanda bai ba kuma ya yi. To a cikin maganganun da aka yi na kira mutane su je su yi rijista, su soja da suka kafa ƙungiyoyin siyasa din, ko da kuma su suke mulki kuma su za su miƙa mulkin, sun yi sun faɗa abubuwan da suka faɗa na kira ga mutane su je su wurga masu amin su rubuta su ba da sunan su, kuma sun bayyana cewa su ba addini suke yi ba. Yan siyasan da za a bara gaman mulki in ya zo, su ma sun yi kira, sun yi bayani, sun ce su ma ba addini suke yi. Sarakunan gargajiya da sarkin kaza da na kaza da na kaza da gwangon na kaza da oci na kaza, duk su ma sun yi ce a je a yi, kuma ba addini ba. Amma sai wannan ɗan raka ɗin, ɗan kore, ɗan ko kun ci kun rage, ɗan ku ci ku bamu, su ne malaman gwamnati suka ce addini a je a yi. Cikin zantukan da suka yi, shi nasu ne fita da hankali. Su masu abin sun ce su ba addini suke ba, su ne kuma da abin. Wannan ba kayan ka ba ne malam, kai malam ka zo ka ce allambaran addini ne, kuma a cikin cewa addini ne na ka magana shi ne ya zama wulakanci da izgili ga addinin musulunci. Don su da suka ce ba addini ba ne sun girmama addini, don ba su zage shi ba. Su a cikin maganganun da su masu cewa aje a yi, akwai wanda ya ce, ya jama'a, ku je ku amince da abin da muke kiran ku zuwa gare shi, ku je ku wannan rajista. Idan abin da muke ingiza ku gare shi bata ne, to Allah ba zai ƙyale mu ba, zai fitar da haƙƙin ku a kawo kanmu. Don Allah ta'ala ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Wato shi ya aminta da cewa ba bata yake ingiza mutane akai ba, har ma yana cewa wato kenan Allah ya karɓi fansa. Wato kamar cewa yake in abin nan bata ne, ya ku jama'a, ku je ku yi abin ku, ku amince da mu, mun ce ku je ku yi bata din, kuma Allah ta'ala zai muku sakamako. Ya tunatar da ni aya cikin an kabo ya Allah ta'ala ke dangane faɗi da dangane da masu cewa ku bi tafarkin mu, ɗauki nauye-nauyen ku. Allah ta'ala ce ba ko su ba masu ɗaukan nauye ko ne na nauye-nauyen su ba, ƙarya suke, za su karɓi ɗauki nauyin su da wani ƙarin nauyi bayan nauyin su. Domin Allah ta'ala ya riga ya faɗi a littafin sa a wurare daban-daban, yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, wata wuya ba su ɗaukan nauyin wata wuya, tana ɗaukan laifin ta. Saboda haka wani duk wani yana ganin cewa ɓata je kaka yi, in ma ɓata ne na lamunce maka ni ne zan ɗauki laifin, to ya rage kai kuma gare ka. Sai mu ji na baka iya baka dan misali, in mutum ya ce je ka ga kuɗi a aljihun wancan, je ka sato, amma ko an ce maka waya sata, ka ce ni na turo ka. Mu ji idan ai hukuma tana iya kama ɓarawo, ya ce ai wani ne ya turo ni, ta sake shi ta je ta kama wanda ya turo shi. In haka nan yana iya yiwuwa, to wanda ya ce maka ka je kai abu, in ɓata ne ma ba komai, ka je kai, Allah zai rama. Ala ayi halin dai wannan shi ya faɗa. Cikin faɗin kuma abin da wa'in suka faɗa, akwai wanda ya ce don ya nuna mutane cewa ana jefa ƙuri'a har a musulunci, ya ce ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake manzon Allah ne da Allah ya aiko, to ko shi wai bai yarda shi annabi ba ne, sai da sahabbai suka kada ƙuri'a cewa sun yarda shi, an san zaɓe shi a matsayin annabi.
A talabishin ɗin Kano kuma ya bayyana kurkuru ya faɗa wai inda sahabbai suka zaɓe shi, suka zaɓe suka yi shine annabi, shine inda ainihin suka yi mashi mubaya. Yake har mata ma duk sun yi wannan mubaya din. Sai dai zamanin annabi kaɗa ƙuri'a ba da kati ake yi ba, namiji sai kawo hannunsa ya haɗe da annabi, mace kuma sai ta ɗaga ta ce ta shi kenan, ta kaɗa ƙauranta kenan. To da dai maganganu iri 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 waɗanda aka yi. In wannan bai ba mu mamaki ba, domin mun san masu maganganu su ne waɗanda da yayin da ake neman a rage adadin yawan musulmi a ƙasa, saboda yawan musulmin ƙasar nan ya sha ƙarfin arna, ana neman yadda za a jirkita al'amarin ta yadda arna za su musulmi, aka fito da wani salo na rage yawan jama'a. Aka kira malaman nan suka ce a cikin Alkur'ani da hadisi ma akwai shi a rage yawan haihuwa. Su ne irin waɗannan da ainihin suka kawo fatoyin ana iya rage wanda za su tafi haji saboda kare tattalin arzikin ƙasa. Su ne irin waɗannan da suka ce ma kana iya fasa haji domin ka kaɗa ƙuri'a, saboda hukumar da ke shirya kaɗa ƙuri'a ta ƙi ta yadda ta jira sai bayan an dawo haji, ta ce sai an yi jefa ƙuri'an a lokacin haji. Shi haji yana da lokaci, amma jefa ƙuri'a ko ana iya juya shi ko kafin haji ko bayan haji, amma suka ce a fasa haji domin a jefa. Su ne irin waɗannan da duk abin da hukuma take da bukatan ta yi, abin da take buƙata kawai ta yi shine ta kira wasu ta ce masu to muna son za mu yi kaza, ko kuma ku je ku ba da bayani cewa wannan abin addinin musulunci ne. Su ce an gama mai gida, su ko musu faɗi. To ni wannan karan abubuwan da suke yi inda ya bani mamaki shine inda ya zamana bayan sun ci mutuncin addinin musulunci ne suka zo suna faɗin wannan magana. An yi wani irin rihi a cikin ruwa, amma an ji warin. Mutane yanzu duk ka ji inda ka ji aka yi tsuguna za ka ji musulmi na gunagunin wannan abu. Duk bala'in da ke akwai a ƙasar nan, duk fitinin da ake akwai a ƙasar nan, musulmi ke akwai da shi. Ya zagi musulunci, ya zagi musulunci. A cikin abubuwan da ya faɗi har da cewa to me ma musulunci ne tukuna? Ba Muhammad ne ba ya tafi Siriya ya gamu da Kiristoci, ya ji labarin addinin sai ya koma Arabia ya ce ya zo da sabon addini. Da duk malam wanda yake malam wani ne wanda ake jin ɗoriyansa yana wurin aka yi maganar nan, ba wanda ya ce masa uffa. Ya komo ya kan musulmin ƙasar nan ya dinga zagi, ya kira sunannakin mutane ya ambace su da sunannakin su, shugabannin ƙasa na yanzu da na da wanda suka riƙe ƙasar nan suna musulmi, duk an kira sunan su an zage kan kaf, har da wanda aka kashe da wanda suka mutu, duk suna zaune. Ba abin da ya motsa, addini bai motsi ba, imani bai motsi ba, takaman ƴan su ƴan arewa ne ma bai motsa ba, takaman su kabilanci ma bai motsa ba. Haka wannan ɗan arni ya gama zazzage suka kafa ya buga fayil ɗin shi ya waje, ba wanda ya ce da shi ufa. Amma da yake ba su da kunya, ba su da kunya, ko mai gidansu an zage shi a gabansu sai suka dawo suna kore. To ko nan marasa kunya, duk wannan mugun kunyata da suka sha, wanda yake kuma da a ce su kaɗai ne abin takaici, inda su ne aka kaskanta mu ba za mu damu ba, saboda dama sun walakanta kansu tun farko. Me ya kai ka zama ɗan kore na azzalumai? To har sun je sun walakantar da addinin mu akan wannan, mu kam Allah ya isa. Aka ce ba ko mutum ɗaya da ya raddi a wurin. Aka zagi addinin nan, an ce har ma an taɓa mutuncin annabi, amma ban san wace ɗan kalmomi aka amfani da su wajen taɓa mutuncin annabi ba, amma malam, kowane malam wanda yake malam wane ne yana wurin. Yanzu ya rage muna nan muna kasa kunne kuma mu ji me hukuma ta gaya maku, ku zo ku faɗa ma mutane dangane da yadda Alƙur'ani Allah da hadisin manzon Allah suka ce a yi dangantaka da Yahudu. Domin mai gidan naku wanda kuke ma aiki ɗan barandan Yahudawa ya ɗauki aniyan ƙulla hulɗa da ƙasan Isra'ila, ƙasa wadda take haramtacciya, ba ma ƙasa ba ce sam sam sam. In dai wani ɗan cirani ya je sami ƙasan wani ya zauna ya kaka gida ya bindige shi a ce ƙasan su ne, to a ce Isra'ila ƙasa. In ma kan ba ku kawo addini ba, in ma ainihin kuna da kishi na cewa ku bil adama ne, kuma kuna abin da ya shafi bil adama yana damun ku, to Isra'ila ba ƙasa ce ba ballanta na asan da zamanta. In ku har za ku iya zaman zama da zaman Isra'ila, to ko za ku iya sanin da zaman Afirka ta Kudu, don ba su da maraba. Bambanci bambanci ne.
Wariya wariya ne, kowane aka nuna masa wariya. Ko kun yadda ne da ku kulla hulɗan jakadanci, ai ko al'anci Afirka ta Kudu akan cewa tana danniya da wariya ga bakin fata don ku baƙaƙe ne, amma kun yadda Yahudu ya danniya da wariya ga Balarabe don ku ba Laraba bane? Ai in ka ƙi zalunci ga kanka, sai ka ƙi shi ga wani. Allah Ta'ala mahalicin sama da ƙasa yana cewa, ya ku bayina, na haramta zalunci ga kan kaina, na sa shi ya zama tsakanin ku haram, saboda kada ku zalunci junan ku. In ka ƙi a zalunce ka don kai baki ne, sai ka yadda a zalunci wani don shi Balarabe ne? In kai maƙiyin zalunci ne, ƙi shi mana gaba ɗaya. To wani ma abin takaici da kaskanci da walakanci shine inda ya zama su ne suka je wai suna neman su kulla hulɗa, ba Isra'ilin da take da buƙatar Nigeria, take buƙatar ta ɗibi dukiyar Nigeria, take buƙatar ta kwashi mai, take buƙatar ta zo ta gine-gine da sauransu, ita ce take ya kamata ta zo ta roƙa. Wai sai don walakanci sai aka ji ana roƙonta za a hulɗa in da ke damu kulla hulɗan jakadanci da ke haƙuri don neman ɗaukan ƙasƙanci da walakanci. Akan me aka yi wannan? Wani abin da ba mamaki shine na saurari rediyo suna bayanin cewa ko da yake Najeriya ta balle ne a ta shiga sahun ƙasashen Afirka ne wanda suka ce a yanke hulɗa da Isra'ila saboda ta riƙe ƙasar Misra, wannan kuma ya kau, amma tana fuskantar matsi daga ƙasashen Larabawa da kuma musulmin cikin gidanta wanda suke so suka fiya sun fi rabin mutanen ƙasar, haka suka ce kan cewa kan su mai da hulɗar nan. To sai mu tambaya, da wani dalili kenan aka mai da hulɗa ko kuma ake so a maida? Amsa, saboda ainihin Amerika da ƙawayenta, sauran azaluman ƙasashe masu goyon bayanta, suna buƙatan hakan. Kuma na ɗaya kenan. Na biyu, 'yan tsiraru Kiristoci makiya addinin Musulunci da suke Najeriya su ma suna matsawa kan suna son a hakan. Saboda haka don biyan bukatan ƙasashe azzalumai da kuma biyan bukatan tsirarun 'yan ƙasa shine za a yi wannan. To sai mu ce ai ko da biyan bukatan wani, in ka biya bukatan ƙasashe azzalumai na yamma, ai in ka tuna kana daga cikin ƙasashe wanda ake zalunta, wanda ake cewa ƙasashe masu tasowa, wanda su suka raba duniya suka ce uku ne, suka ce mu ne na uku, duniya ta uku. Ashe ko domin tunanin cewa mu Afirka muke da kuma mun yi kama da ƙasashen Asiya, ba zai yiwu wato ya zama kenan mu ma mun nuna tausayin mu ga ƙasashe masu tasowa ba? Ashe kuma yaushe za a yi la'akari da wato muradin yan tsiraru a ƙi muradin mafiya yawa? Su da kan sun ce mutanen musulmin mutanen ƙasar nan musulmi sun fi rabi, to amma ba a yi la'akari da nasu muradin ba, sai muradin yan tsiraru. Alhali su masu shugabancin ƙasar nan, kuma in ce shi ma kansa wanda ya kulla hulɗan jakadancin mai suna Ibrahim Babangida, ba wani abu ne yasa yake zaune a wannan kujera da yake na shugabancin ƙasar nan ba, duk da cewa shi fajiri ne, illa don shi musulmi ne. Da lokacin da aka yi juyin mulki an buɗe rediyo an ji cewa wani ya yi juyin mulki sunan shi John Babangida, dan gwari daga Neja, da kwana nawa gwamnatin za ta yi? Saboda ba za ta samu amsuwa daga mafi yawan ƙasar mutanen ƙasar nan ba. Dalilin da yasa za a yi ma mutum shiru, ana ganin shi na gida ne, sai zama kowannen bai tana da cewa albarkacin cewa ya fito cikin waɗansu gungun mutane ne wanda ke su musulmi, shi yasa yake shugabanci ba, amma ya fi fifita muradin Kirista wanda suke yan tsiraru. To abin da bai sani shine ran da su mafiya yawan nan musulmin nan suka juya masa baya, Kiristocin ba za su tsina na masa komai ba. Ran da kuma ƙasashe masu tasowa, ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya wanda ake zalunta suka juya baya, Amerika da ƙasashen Turai ba za su tsina na masa komai ba. Ishara ta isa mana, me ya faru kwanan nan ga Mengistu? Tsere waye. Me ya faru ga Siya da ba da? Tsere waye. Me ya faru ga Marcus lokacin da mutane suka ce Aquino suke so? Tsere waye. American da ta goyi bayan Marcus har ya zuwa ƙarshe, da ta ga mutane sun koma ma Aquino, ta koma ta ce Aquino take goyon baya. To har suka faɗi wani kalma wai ba su da wani abin da suka kira aboki na dindindin, suna dai da muradi na dindindin ne. Abin da ya dame su muradin su, dukiyansu a kakkare su riƙa ɗiban arziki lafiya lau, amma aboki kan ba su da na dindindin. Saboda haka idan wani abu zo zai rake abokin su, suna iya layya da abokin ya tafi, su dai muradin su ya dame su. Saboda haka ran da ainihin aksari suka juya masa baya, ba ya da iko, ba wayannan mutanen da yake tsammanin su suka ingiza suka mishi wani, ba za su iya tsinana masa komai ba. Kuma ko ba komai da komai, ai ba ƙaramin cin zarafi ne da cin mutunci ba a ce mutanen da suka fi yawa a ƙasa, wanda sun yi ikirari da wannan, wanda yake duk cikansu har kinsu da musulunci sun yarda cewa musulmi suka fi yawa a ƙasar nan, kuma sun yarda cewa musulmi ba sa son a yi hulɗa da ƙasan Yahudu, sun san da haka, amma kuma sai aka ce an yi wannan hulɗa ne ko ra'ayi. To sai mu tambaya, saboda son wani? Tun Da an ce majority ba su so, su za a yi don su wane ne? Don minority, ko ba haka ba? Yaushe za a iya fifita muradin minority akan muradin majority? Ko a tsarin da suke cewa demokradiyya, abin da suke cewa demokradiyya shine mulkin majority, ko ba shine demokradiyya ba? To majority mutanen ƙasar nan musulmi ne, kuma ba su da wannan buƙata. Wa'in wannan kuma wani abin takaici shine hujjojin da suke bayarwa kan kullu hulɗa. Na ɗaya suka ce wai za a bar mu a baya, wai sai a bar mu a baya a cikin sahun ƙasashen duniya. Ha? An bar mu a baya ai a wajen hulɗa da Afirka ta Kudu, ko ba haka ba? Sai mu shiga sahu. Ashe don ana barin ka a baya ba za ka duba ka ga me ya dace ba? Abin da ya dace za ka yi ba wai cewa an bar ka a baya ba, menene ya dace kamata ka yi? Ashe shikenan sai a hulɗa, a kulla hulɗa da ainihin Afirka ta Kudu, kar a bar Najeriya baya, don ku duk ɗan ƙasashen azalumai duk suna da hulɗa da su. Wani hujjan na rashin kunya shine suke cewa wai Isra'ila gwana ce wajen noman hamada, saboda haka za su samu taimaka ma Najeriya wajen noman hamada. Tambaya, a ina ake da hamada a Najeriya? Inda Kirista suke zaune ko inda musulmi suke zaune? To musulmi ba su bukatan hulɗa ɗin, su suke da hamada, mu ke da hamada, mu ba mu bukatan Bayahudi a hamada mu. Kuma za su taimaka da noma. Mutum ya duba ai ƙasar nan ya gani tun lokacin da aka asasa ta har ya zuwa yau ɗin nan, musulmi da suke zaune a arewacin ƙasar nan suke ciyar da ɗan kudanci, musulmi suke kwana. Ba wani loman tuwo da ɗan kudu zai kai bakin sa face da jikin ɗan arewa ciki, don su suke noma kashi 90% na abincin da ake ci a ƙasar nan. To su da suke noman ba su ce suna bukatan Yahudi ya zo taimake su noma ba, sai wanda yake cin gajiyar noman yake Yahudi ya zo. In ce kuma muke jibi muke noma, don da ko garin rogo ɗan kudu ya ci, ya ci da miya. In ya ci da miyan nan ko miyan nan an sa albasa ba, an sa albasa ba ko inda ake noma albasa a kudu. In an sa naman saniya ba a kiwon shanu a can. Ballantana abubuwa da dama ma wanda yake cin da na tuwon da na miyan duk daga nan ke zo. To mu masu noman ba mu bukatan Isra'ila, kuma mun ta ci da kanmu ba tare da taimakon Isra'ila ba. Yaushe wani wanda yake ci ba ci ma zaune kawai zai zauna a ce a kira Isra'ila ta taimaka ba da abinci? Wato gudu kuma wannan faɗin cewa za su zo su taimaka wajen noman hamada ya nuna abin da ake nufi, za a kawo su a saida musu da gonaki. Dama an fara a ɓoye. In mutum ya kama akwai daga ikoki milamilai a jihar Gongola, wajen kudancin Zaria, wajen duk sun hadda wajen Sokoto, irin su Bakolori nan, duk inda suke noma amma a ɓoye. Sai a ce wani kungi, wani kamfanin kaza, wani sarkin gargajiya mai buga naɗi ya gayyato su, dama abokanansa. Shikenan an yi abin a rarrabe. Yanzu ko an ba da lasisi da Yahudi zai zo ya taimake mu da noma, saboda kaga yana iya zuwa kenan a saida mashi ika milamilai na ƙasan mu, domin shi ya iya noma na hamada. To tun kakannin kakannin mu muna noma hamadan mu, mu ci abin mu, ba mu taɓa neman bukatan ya Yahudi ya taimake mu kan noma ba. Saboda ka ba mu bukatan da Yahudi a ƙasan mu da sunan zai taimake mu da noma. Wallahi gara ma in ma da gaske ne zai iya taimakon mu da noma din, gara mu mutu da yunwa da ya zo ya taimaka mana da noma. Ballantana ƙarya ce kawai tsagwaranta, domin a Isra'ila duk abin da suke ci ana kawo ne da ƙasan waje. Inda gaske ne sun iya noma, me yasa suke siyo abinci daga waje? Kuma a duk duniya ba inda aka kai Isra'ila hawan kayan farashi. Abin nan gungun runduna ce kawai da Amerika ta je ta kafa a wani wuri tsandauri tana kai musu abinci. Kuma cewa wasu wa'yansu gwanaye ne wajen su ƙwararru ne wajen sarrafa na'urori da sauransu, duk ƙareran kawai ne. In ainihin kura tana da maganin zawo, taimakanta mana. Me yasa ainihin su ko da lokaci ya zama wato kenan tallafa masa ake komi da komi nasu in suna da wannan? To ballanta ma in ma suna da shi, mu ba mu da buƙata. Sanin kowa ne, ban da lokacin da zan shiga wannan, mai buƙata ya karanta a cikin Alkur'ani. Yahudu ma sun sani, in ma kai musulmi baka sani ba, duba ka gani, karanta Bakara, karanta Ali Imrana, karanta Nisa'i, karanta Ma'ida, karanta Tauba, duk ba komai a ciki in banda tsine mai Yahudawa albarka. In ba a tsine musu nan ba, an tsine musu nan, kuma an tsine ma mai hulɗa da su, mai abota da su. To don ku sani, Yahudu tsinanne ne a cikin littafin Allah da hadisin manzon Allah, kuma abokinsa ma tsinanne ne, kuma za a yi abota da su da sunan ku, ya rage naku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah ya ƙara wa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa karama. Allah ya ɗauka musulunci kankan ta kafirci. Allah ya ɗauka musulunci kankan ta kafirci. Allah ya raya mu fi ɗafiya fi gida wa baɗina.
Allah ba mu yarda shi, Allah ba mu yarda shi, Allah ba mu yarda shi. Kuma shahadun da suka Allah kafa su wannan hanya, to Allah ƙara haka su, Allah ƙara mu nasara ta wujudu ashabihim. Allah ƙara mana imani, tabbata da imani, da imani, cikin imani, cikin imani. Allah lamunce mana fajaransa, Allah lamunce mana fajaransa, ma ya karin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. To ba za mu iya wata abin da aka ba mu, sai dai kuma abin da ba za mu rasa ba. To har kuma ya ƙetare ya sami wani matsayi kuma can. To 11 ko wani da sauran ko fi ka haɗi a fati.
Irin taron gaba ɗaya. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malam ya nemi wannan irin majalisi wanda kamata ya zama mu zo mu sami albarkan kasantuwansa tare da mu. To an buƙaci ni da in ɗan ce wani abu, kuma kafin in fara bari in tunatar da mu da cewa dan tunatar, wato abin da zan faɗi zai zama na tunatar da mu domin ba wani bakon abu ne ba zan faɗa. To tunatarwa kuma tana da babban matsayi a wannan addini, domin ita ce babban abinci wadda ruhin mutum ke ci. Allah ta'ala yana cewa ka tunatar, domin tunatarwa na amfana mumini. Fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'mini. Wanda ya nuna idan aka yi tunatarwa mutum ya zama bai amfana ba, to bai shiga cikin ajin muminai ba. Domin ku mai ma'ana shine tunatarwa tana amfanin mai imani. Yawa, domin daidai gwargwadon amfaninka da tunatarwa, daidai gwargwadon imaninka. In imaninka na da yawa, sai in an duk lokacin da aka tunatar da kai sai ka wa'azu mai yawa. Idan kuma imanin kaɗan kaɗan ne, sai ka wa'azu ɗan kaɗan, ba kuma imanin kuma ba za ka amfana ba sam sam. Wannan ya gazgata kuma wani faɗin Allah ta'ala da yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'mine su ne waɗanda in an ambaci Allah zukatan suka firgita, wajilat qulubuhum. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, ayoyin na ƙara musu imani, ga ubangijinsu suke dogara. Wannan Allah ta'ala ya nuna cewa duk mumini, da zaran shi mumini ne, ana ambaton Allah sai zuciyarsa ya kaɗa. Idza zukira Allah wajilat qulubuhum. To kuma aka karanta masa ayoyin Allah, sai ayoyin su ƙara masa imani. Ayoyin Allah saukakku a cikin Alƙur'ani Daga farko Bakar zuwa Nasi, ko daga bango zuwa bango, babu ƙari ba rage, su ne ɗin ne wanda yake ga mahaddatan wa'annan ayoyin birjik. Amma sai aka ce idan aka karanta sai ayoyin su ƙara mutum imani. Ba wani abu sabo aka ga ayoyin ne, amma duk lokacin da aka karanta ma mumini sai ya ƙara masa imani. Duk lokacin da aka karanta aya, ya shi fa ya saba ji, ya ji, ya ji, ya ma haddace, ko ba lura ba, amma an karanta sai ƙaru da imani. To haka al'amarin ne yake, domin kuwa wani abu ne wanda yake mai ci gaba, wato ba wani abu ne da za a yi a gama ba, za a dinga yin sa ne kamar cin abinci ga gangan jiki ko wanki ga tufa. Alal misali, cin abinci ga gangan jiki, mutum tun ran da aka haifo mutum sai kullum yana ta cin abinci, yana ta cin abinci, yana ta cin abinci, kullum kuma shi mabukaci ne ga cin abinci din. Ba ran da zai ci a in aka yi lissafi daga haihuwa zuwa yanzu, ainihin na ci buhun shinkafa ya kai kaza, na sha tandun mai ya kai kaza, ko ba lura ba, na in a tattara ainihin adadin naman da na ci ne ya kai shanu, to bari in daina ci abincin haka nan. To ya ke tsammani? Yawwa, da zarar mutum bai ci abinci ba, ya daina ci, ba ci ba sha, sai ya shiga kanjamewa, gangan jikin sai ya shiga kanjamewa, rayuwa sai ta da tun tana wayatuwa har ta zama ba za ta yi ba. Gashi yana cin abinci, amma kullum kuma jikinsa matukan yana raye mabukaci ne ga cin abinci. To haka nan tunasarwa take ga ruhi. Kamar kuma misalin wanki ne, maƙaddara kana da tufan kafari, kana wanke shi ko da lokaci, ka wanke, kila ma ka goga, kai mishi goga, ka wanke ka goge, ka wanke ka goge. Don wata rana kace ai kai ta faman wanki, ka kashe wannan tufa sabulu mai yawa, ba za ka sake wanke ba tunda da ya fita. Ka sanya ka dinga tafiya da abin nan, ya kake tsammani? Daudin da zai ɗauka ma sai ya tuna da gara ma baka tun a ce ma tun asalin baka wanki, zai fi sauƙi da a ce dama yana fes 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 fes, sai kuma ka ƙin wanki. Saboda wato kullum kai mawukaci ne kai ta wanki din. Akwai wani zama da muka yi na zaman da muka yi na abin nan na tsare mu da aka yi na kwanan nan. To mun zauna inda wato kenan inda aka aje ni, sai na ga wato mutanen da muke tare da su sukan riƙa yin wanki, suna wanke tufansu. To sai ni ƙoƙarin cewa in ga cewa lalle ba su wuce ni ba ta nan wurin, ko ba lura ba. Saboda haka kulle yaumin dama da yake ba wani ɗan aikin da nake ɗan yi shine kawai na motsa jiki na haka, na tashi sai in ɗan yi wanki. Wanne ne ke ka amplify ɗin ne? A na amplify ɗin take tana wajen? To yau da ƙarin daga ne kaɗan rage ƙarin kaɗan. Shikenan ta yi ɗan shiru. Shikenan mata ɗin so ta yawa, ƙaran ya ɗan so ya yawa ne haka. Shikenan barin ɗan nisanta da baki na ke da ɗan yi. Shikenan karkata. Wato kenan abin da ke ƙoƙarin ce, sai wani yake ce ma, ah, ya kai kullu yaumin sai kai wanki, da kayan kuma bai dauɗa ba, amma sai ka wanke. Shine sai ce masa, in dai ka ga mutum kullum fes fes fes, to baya jiran sai ya yi dauɗa ya wanke. Yana jiran sai ya yi dauɗa? In dai jira sai ya dauɗa ya wanke, wata rana kafin ya wanke ya za ka ga dauɗa. Yawwa, amma ka ga can baka taɓa ganin shi da ƙazanta ba, to baya jiran sai ya yi dauɗa yake wanki. To wannan in abin ɗan bayani kaɗan ne, duk mu ɗan daɗa tunatar da kanmu ne. Shi mutum, wato abubuwa uku suka haɗu suka yi shi. Wato Allah ta'ala ya tara abubuwa uku ne ya halicci mutum da shi. Ɗaya, ya halicce shi ne da kwaɓaɓɓiyan ƙasa, shi ne gangan jiki. Ko ba lura ba? Gangan jiki wanda yake yasa yana rayuwa da cin abinci, kuma bisa ɗabi'ansa masoyin hutu ne. Gangan jiki yana rayuwa ne da cin abinci, kuma bisa ɗabi'ansa yana son ya huta, ba ya son aiki, ba ya son wani wahala. To sai ɓangare na biyu, shi ne rai, wanda yake rai ɗin na a cikin jikin yake.
Ko a lura ba. Rai wani abu ne wanda yake likitoci wanda suka san gangan jiki su ba su san shi ba. Ba za ka sami likita a asibiti ka tambaye shi ina ruhi yake, ina rai yake, ba zai iya ga maka gashi ba. Menene ma rai ba zai ga maka menene rai ba. Shi da in dai likita ya shafa ya ga duk gangan jikin ba inda yake aiki sai ce mutumin ya mutu. Amma ba zai iya sanin menene rai, bai san me mutuwa ba. Ba za ka tambaye likita me ce mutuwa, me yasa kuma ake mutuwa, san ba zai iya ga maka amsa ba, don bai sani. Shi dai kawai na ganin mutum yana mutuwa. To rai ne ke cikin jikin wanda ke in aka cire shi kenan gangan jiki sai ya dawo ba rai ne, ko ba lura ba. To rai ɗin nan kuma manne yake da gangan jikin ta yadda yake in ba ran jikin kuma ba zai rayu ba, ko ba lura. Komin cin tuwon shi an baka ba ana iya samun gawa a tuwo abinci ya daga, in aka riga aka zara ran zai ya kare. To ɗaya ɓangaren wanda ke yayi kama da ruhi amma ba ruhi ne ba, ban san yadda zan fassara shi ba, shi ne wani abu wanda ake ji da shi, ji ba na kunne ba, eh da su ji din ma har da ji da gani da ɗanɗano duk da shi ake his, wanda yake shi ya bambanta da rai, sun dai kama ne ƙwarai da gaske, don his na barin mutum rai kuma na alal misali aka daki mutum ya duku sosai ko ya suma, ruhin sa na nan amma his ɗinsa na fita, bai san abin da ake ba, yana iya farkawa ya gan shi a asibiti. Da rai ya fita ba da za a iya dawo, ko ba lura, domin rai na fita shi kenan sai a yi sama da shi, ko ba lura. Kaga his wanda ake abin da ake cewa hawasul ham ɗin nan, wato yadda ke da ji da gani da ɗanɗano da mutum ya ji an taɓe shi da shaƙa, duka wa'annan suna fitowa ne daga his. To har wala yau shi his ɗin nan yana daga ɗabi'ansa shi mai son jin daɗi ne, shi kuma dun jin daɗi kawai ki shi ko da ma da abin nan akwai abubuwa da dama da mutane son ɗaukan yana zuwa ruhi ne, alhali ba yana zuwa ruhi ba ne, yana zuwa his ne. Kamar sauraron waƙe-waƙe, in mutum ya saurara in ya sake saba da jin daɗin waƙa sai ya ji in yana ji sai ga yana ta jin daɗi yana ta kaɗa kaɗa kai. Inda da ainihin da ka kalli mutane na rawa in a ce ka rufe kunnen ka baka jin kiɗan sai kai kamar mahaukata suna ta buge buge haka suna jin daɗi a jiki. To ba ruhin su ne ke jin daɗin ba, his ne ke jin daɗi, ko a lura ba. To kowane daga cikin ukun nan yana da abin da ke rayuwa yake rayuwa da shi. Gangan jiki na rayuwa da abinci, his na rayuwa da jin daɗi, ma'abocin jin daɗi ne, mai son jin daɗi. To ruhi yana rayuwa da zikir ne. Ruhi shi kuma yana rayuwa da zikir ne, tuna Allah, ambato, tunatarwa. Yana rayuwa da abu biyu, ilimi da kusanci da Allah ta hanyar bauta masa. Ba waɗannan shi ma sai ya zama gashi nan amma ya mutu, kamar matacce. To kamar misalin da nake bayarwa na gangan jiki ɗin nan, cewa inda mutum zai lissafin duk abin da ya ci na abinci ya ce to ai ya ci abinci mai yawa bari ya bari, sai ƙarshe ya shiga lalacewa zo ya mutu. To haka ruhi shi kuma yana rayuwa da wani nau'in abinci irin nasa, shine na ilimin Allah da ambaton Allah. Ko ba lura ba, shi nasa abincin kenan. In bai samu wannan abincin ba sai ya zama yana nan amma ya kanjame ya lalace. Ko ba lura ba. Don haka ne Allah ta'ala ya shimfiɗa masa shi da yake ruhi ya masu gangan jiki son cin abinci irin nasa abincin fa, ban ce yana cin tuwo ba, yawa, domin ɗaya da aka saba ci abinci sau uku ma ya wadatar. Mutane sukan riƙa ganin akwai karin kumallo, akwai abincin rana, akwai na yamma. Ko da yake ma ainihin in dai ka sami karin kumallon ma kana iya tsallake na ranan ka yi na yamma. Bilhassil ma yana da kyau ma a rage abinci don shi ruhi ya amfana. Yawa, to shi ko ruhi sai Allah ta'ala ya ɗora masa yana bukatan ya dinga cin abinci ɗin ko da lokaci irin nasa abincin, sai ya wajabta mishi abinci guda biyar: abincin sassafe ko ba da abincin rana da tsakiyar rana da can ɗan rana ta ɗan gota, da abincin yamma da abincin dare. Kuma ya ce ma kana iya ƙara mashi da farau-farau, ko ba da bayan wato ainihin ka ba shi tuwo da miya, akwai mabukacin farau-farau ne, in dare yayi ma sai ka dunga bashi, ko ba lura ba, ko da lokaci shi ma abocin wannan cin abincin. To da yana yi wani yana cin wannan abinci na zikirullahi da sanin Allah yana daɗa girmama ne, kamar yadda jiki ke gyaruwa da abinci, to haka ruhi ke shi kuma a ɗabi'ansa shi kuma kyau Ɗabi'an ruhi kyau da muni. Yawwa, idan yana kusatan Allah yana da ƙara kyau, in kuma yana nesa da Allah yana da muni. Wanda Allah ya hore musu man sun ganka da gangan jikinka za su ga ruhin. Sai su ga ainihin kyawun ruhin naka, ko kuma wani iri kake dai suna gani. Sauran mutane suna ganin gangan jiki, su ko ruhin suke kallo. Ka gani shi ɗabi'ansa kyau ko muni, ko ba lura ba. To in yana cin wannan abinci, yana cin wannan abinci, yana da ƙara kyau. Yana nisanta da wannan abinci, yana da muni. Kamar yadda jiki yana ci abinci yana da ƙiba, yana da kyawu, yana da bulbulbul, in kuma ba ci abinci ya kanjame. To shi ko ɗaya ɓangaren his, to shi jin daɗi kawai ke so. Shi bayan da jin daɗi baya son komi. To waɗannan abubuwa sauran guda biyu suna kishiyantar ruhi ta wurare da dama. Gangan jiki na zama maƙiyin ruhi, domin shi mai son hutu ne, ko ba lura ba, mai son ya ci ya huta, ka ba shi tuwo kuma ka kwanta kai bacci, abin da jiki ke so kenan, shi kenan. To shi ko ruhi na bukatan abinci kalilan, ko ba lura ba, don shi ruhin ya zama yayi tunani, kuma yana bukatan rage hutu, sai ya zama na dole. To kuma shi ɗaya ɓangaren kuma his ɗin nan yana mabukaci ne ga jin daɗi, saboda haka shi kuma shi ruhi kuma yana son a takura jin daɗi, ko ba lura ba, domin shi ya ƙaru. Domin kusata da Allah zai sa wani ainihin sha'awace-sha'awace na gangan jiki ya ragu, ko ba lura ba. Ba ce ana kawar da sha'awan ba, domin Allah ya riga ya mana wannan ɗabi'a, ya yi mu da gangan jiki, sabanin mala'iku. Mala'iku ba su da jiki irin namuna, saboda gangan jikin da aka yi mana, wanda aka yi da kwakwabbiyan ƙasa aka yi mu, jikinmu yana zama ɓangaren ruhinmu da jikinmu a haɗe suke, saboda ke ba yadda za aka raba. Saboda haka ne ya zama na dole, wato kenan akwai dokoki na jiki wanda ke bin mana. Alal misali, idan mutum ya tashi zai fita daga masallacin nan, zai bi ta ƙofa ne fi ma labudda. Amma ba mun da mala'ika ne, ba ruwan shi da ƙofa, sai ya duro ta sama, kuma sai ya keta ta jikin mutane ya fice abin shi, saboda shi ba gagan jiki ba ne, amma samamme ne, halitta ne sosai, amma kuma bai da jiki. Shi sai ya keta ya hawo abin nan hawa hawa na sama, kuma ya keto ya ji, kuma ya keta ta jikin mutane, saboda shi ba jiki ba ne, ruhin ne tsintsansa gaba ɗayansa shi, ko ba lura ba. To muku sai zama da ruhin da kuma jiki. Saboda haka jikinmu yana sa ma ruhinmu, yana sa ruhinmu ya zama ya rasa tsarkaka, irin saboda ɗabi'an jiki. Saboda haka mu sai aka nemi mu da mu ɗan ƙoƙarin mu ɗan kwakwafa lamarin tsakanin bukatan jikinmu na dole da kuma bukatan ruhinmu, kar mu ɗau bari jiki ya ɗauke bukatun ruhi har ruhi kuma ya rasa. To kuma a lokaci guda, lokacin da muke ba ruhi kuma, saboda kalmar mu jiki, dole kuma ba jikin, ko ba ka ba, saboda akwai mun da jiki. Yawa. To wannan yana ba da misali ne cewa to kenan tun da shi ruhi mabukacin a tunatar da shi ne, yana bukatan ya san Allah, yana bukatan ya ambaci Allah. Yawa, sanin Allah da ambaton Allah, waɗannan su ne abincin ruhi, da su ne kuma yake ƙara kyau, ko ba lura ba. To kuma abin mu da muke mai ce, to ruhin nan fa shine kai, a bisa gaskiya ruhin ka shine kai. Domin mene? Wannan gangan jikin da aka yi maka domin bukatan rayuwar ka duniya ne. Kuma mutum yana canza gangunan jikuna domin ranar alkiyama za a sake mashi wani jiki. Kaga ba wannan ba kenan, tunda za a tada wannan dai in mutum ya mutu za a haƙa rami a saka, ranar alkiyama za a tada shi da wani jiki, ko da wannan ya ruɓe ya zama ƙasa. To kuma da gangan jikin da aka yi tsayuwan alkiyama kuma ba da shi ne za a shiga wuta ko aljanna ba. Kuma sai a yi wani gangan jikin da ya dace da gidan wuta ko ya dace da gidan aljanna. Da da wannan gangan jikin ne za a shiga wuta, to ai yan wuta ma kafin abu ana buɗe ƙofar ma ai sai su narke, ko ba lura ba. Tunda aka ce ya zo a cikin hadisi cewa goga guda na abin shan yan wuta na zaƙumu, inda za a zo da gogan a rataya a saman duniya, to duk abin da ke da rai zai ruɓe saboda warin shi, amma shi ne abin shan yan wuta. Ashe kaga jikinsu ba irin na nan ba ne. To kuma yan aljanna su ma kazalika jikinsu ba irin nan ba ne, shi kuma za a yi musu jiki ne wanda ya Dace da abin nan daɗin da za su sha aljanna ɗin. A yi shi da kyau, aƙallan kyau na wanda ya shiga aljanna shine kyawun Annabi Yusuf. Wato inda akwai mummuna a aljanna, to muninsa kamar na Yusuf. Inda akwai mummuna ɗin da wato shine mafi ƙarancin kyau. An san ko na Yusuf da aka ce abin nan da mutane suke zargin matan waziri da neman ɗan gidanta, ta tattara matan ta ce, "To ku ga abin da na gani." Ta ba su abin yanka, da suka gan shi kawai ya fito da nan, duk suka yanke hannuwa saboda kallon kyau. Aka ce duk wanda ya shiga aljanna, to mafi ƙarancin kyan da za a ba shi kenan. Amma daidai gwargwadon kyawun mutum, daidai gwargwadon kyawun ayyukansa. Ko baka ba, waɗansu sun fi wasu kyau. To shi ruhin nan shi baya canzawa, shi ne wanda tun farko lokacin da mala'ika ya hura shi a cikin cikin uwa, to shi ne ake fitowa da shi, shi ne ake rayuwa da shi. Ranar mutuwa shi mala'ika ke zuwa ya zari ya kai barzakh. Ranar tashin alkiyama shi ne za a yi gangan jiki a hura shi, a yi tsayuwa da shi. To shi ne kuma za shi wuta ko aljanna. A shi kaga ruhi shi ne kai, ko ba lura ba? Amma abin mamaki da al'amarin mutum, malam, ya fi ji da gangan jiki. Kullum za ka gan mu, malam, an samo sabulai, malam, an wanwanke jiki, an wanke shi, ya an gyaggyara shi, an samo mai an shashafa mashi, an samo riga an sa, an sassa mashi turare da sauransu. Amma sai ka ga an manta da ruhi, an cici mashi abinci, shi jikin ana ta fama da ji da jiki. Sai ka ga abinci cikan ruhi an ba shi ɗan kaɗan. Da ana nuna man da a ce mutum za a iya ganin ruhinsa, wato mutane su ga da a ce in kai sallah sai ka zama kyakkyawan mutum, ba kai sallah ba sai ka zama kamar dodo. Da kaga mutane suna zuba a guji su je su sallah, ko ba ka ba? Kaga ga mutum ana yana ta Allah lokacin sallah yayi, maza maza ya je ya zama kyakkyawa. To haka na al'amari yake, mutum ya saba Allah yakan zama tamkar dodo ne. An ce lokacin da Allah ta'ala ya ce ma mala'iku su yi sujada, duk suka yi ga Adam, sai Iblis ya ƙi yi. To aka ce da fushin Allah ya sauka kan Iblis, su mala'ikun nan suka ɗaga fuskokinsu bayan sun yi sujada, da suka ga irin munin da Iblis ya kun, sai Allah ya ƙwace can nashi nan tashi, saboda shi kamar ruhi yake. Sai kawai suka ga wani irin mugun dodo, duk suka firgice. Mala'ikun suka mai da fuskokin su kasa suna sujada suna, Ya Allah, kar ka sake sa mu ga wannan." Kuma ranar kiyama aka ce in Iblis ya dago, irin munin da za a gan shi da shi, saboda wato ainihin mummunan aikin sa shi ya maishe shi hakan. To haka shi ruhin mutum da yake shi Iblis dama ruhin ne ba gangan jiki ba, saboda in ka gan shi za ka gan shi da munin, ko ba lura ba? To munin haka mutum yakan yi muni. Shi yasa ce wa'insu bayan Allah sun ga mutum ba suna kallon muni in yana da muni, in kuma yana da kyau suna gani. Amma mu da yake gangan jikin ake gani, malam, sai ka ga mutum bai dan yana ta ji da gangan jikin, amma nan ko haba ba ƙaramin mummuna ba ne. Ana ta faman ya shafa mashi mai, ya sa mashi riga, ya wannan ya fito a ce kaci wannan ai kaza ka alhali ko ina ruhin shi ne shi. Domin wannan gangan jikin da yake ta faman shafa mashi mai ko a da sauran, in ya mutu me ake a ƙarami a saka, amma ruhin fa shi a yi gaba da shi. Ko lura ba? Ranar kiyama a yi mashi wani jiki a dasa ruhin, in ya shiga wata ko aljanna a yi mashi wani jiki a da wannan ruhi. Ashe kaga da mutane suna da hankali, da ruhin sai kamata su ji da shi. Ba mu ce ba a ji da gangan jiki ba fa, bukatan gangan jiki akwai daidai gwargwado, amma ba a ce kuma ka manta da ruhi kai ta fama da gangan jiki ba. To sai aka ce ruhin nan ne yake buƙata? Aka ce ilimi da ambatan Allah. To menene ɗabi'ansa? Muni ko kyau? Da za a buƙata. Aka ce ilimi da ambatan Allah. To menene ɗabi'ansa? Muni ko kyau? Da zaran ya ilmanta, ya san Allah, ya ƙaru da imani, kamar yadda wannan ayoyi da na ɗan faɗi da farko nan, kamar ayan da ke cewa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kaga idan aka yi zikr aka tunatar da kai, kaga ilimi ne na Allah.
In ka fahimci wani abu to ruhin ka zai ƙaru da kyau, saboda ya ci abincin shi, ko ba lura ba. Idan kuma kamar wannan ayan wajilar qulubuhum nan, idza zikra Allah wajilar qulubuhum, an mace Allah zuciya ya firgita ɗin nan, to sai ƙara kyau, ko ba lura ba. In aka karanta ayoyin nan ya ji ayoyin nan sai ƙara kyau, ko ba lura ba. Haka na ɗabi'an ruhi yake. Don haka wato kenan mu mabukata ne ga mu dinga tunatar da juna, mu dinga tunatar da juna. Kar mutum ya yana wa'azi kace to ai me zaka ga min wannan duniya ma na karanta. An ji ka karanta, amma sai a faɗa maka kuma sai ka ji daɗin abin da aka faɗa maka, sai ruhin ka ya ƙaru, ƙaruwa da kyau. Yawa, to don haka ne zai zama wato kenan akwai buƙatar tunatarwa, tunatar da juna. Yawa, abinda muka sani ne amma mu tunatar da kawo kanmu shi. To na ɗan yi ɗan ɗauki lokaci na magana kan shi tunatarwa. Yana son yanzu in ɗan tunatar ɗan kaɗan. Ko za mu tunatar da kanmu ne? To bari mu fara daga tushe. Ta'ala ya tunatar da mu a cikin littafinsa a cikin sura al'araf aya 172 yake cewa wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bali shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama asharaka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Wayannan ayoyi Allah ta'ala ya tunatar da mu wani abu da ya auku. Wannan abin da ya auku shine Allah ya tara duk 'yan adam gaba ɗayansu a wuri guda. Sannan a nan taron ya magana da mu gaba ɗayanmu, ya shaidar mana shi ne ya halicce mu, ya kuma gaya mana cewa zai kawo mu duniyan nan mu rayu, kuma ya ɗauki alkawari daga gare mu cewa lalle in mun zo duniyan nan za mu yi itirafi da wannan, za mu ce mun san da haka nan shine halicce mai kawo mana, kuma shi za mu bi. Ya ce ba ni ne ubangijin ku ba, duk muka ce kai ne, bala shahidna. Kace to an ta kolo yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Kar ku ce ranar kiyama ba mu san wannan ba, to gashi an yi ana. Kar qulu inna ma asharaka aba'una min qabl, ko kuma ku ce ai iyayenmu ne da can suka balle daga hanya, suka gwama bautanka da na wani. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, muka zama ƴaƴansu da bayansu, zuriyansu. Saboda haka afa tulikuna bima fa'ala al-mubtilun, zaka halaka mu ne da abinda mabarnata suka aikata, ba mu ne muka yi ba, kakanninmu ne. To ko taron nan ya isa wa'azi ko ba aiko annabi ba, inda yake duk muna wurin. Kar ka ce wai kai yaushe aka yi wannan taro, kai baka tuna ba. To ka manta ne. Duk wanda bai tuna da taron nan ba, kar yake ba a yi taron ba, an yi taron kuma duk muna wurin, kuma duk mun ɗauki alkawari. Amma in baka tuna ba to ka manta ne. Kuma ba mamaki in ka manta, domin kai mai mantuwa ne, shi yasa ba ake tunatar da kai, shi yasa kuma tunatarwa ta zama ɓangaren ibada gare ka. Amma ƙaramin misali a cikinmu nan, wane ne ya tuna da ranar da aka haife shi, lokacin da ke fitowa daga mahaifa ɗin nan? Wani ya ɗaga hannun ya tuna? Akwai mai iya tunawa? To an manta. Akwai wanda yake iya tunawa da lokacin da yake cike wata 9 ɗin nan? Akwai mai tunawa? To ashe yanzu duk mutum shi bai tuna da lokacin da yake ciki ba, sai ya tsaya yana gaddama ya ce shi bai taɓa zama a ciki ba. Ya ce yaushe na zauna a ciki ɗin? Ai ko baka yarda cewa ka zauna ba, ko ka sai mu ce ka zauna amma ka manta. Yawa, amma ka zauna. To ka yi wannan abin da ya faru kwana-kwanan nan, ina abin da ya faru shekaru dubbai Allah kaɗai ya san tun yaushe, tun kafin Adamu ya fara zuwa duniya aka tara mu duka. To in aka manta na kwanan nan, to ina kai ina tana na tun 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 ma kafin ainihin ka Adamu ma ya zo bayan ƙasa. Ai ba mamaki in ka manta, ko ba lura ba. Amma akwai cikin bayan Allah ko wanda ya ikirari ya ce shi ya tuna, Ya gani ya ce ya tuna da lokacin da kai taro. Ga bi ba lura akwai bayan Allah da dama da suka ce sun tuna taron, ba kuma wai suna wai faɗa ne ba, sun tuna ɗin. Saboda in wani ya manta wannan iya tunawa. To an yi wannan taro kuma duk muna wurin. Ba Adamu ne aka ce masa ya zo ɗauki alkawari ya ɗauka mana ba, ballantana mu ce Adamu me yasa ka je ka jajibo mana wannan alkawari? A'a, amma ma muna wurin. A cikin mun ɗauki alkawarin Allah za mu zo duniyan nan za mu bauta masa, aka kuma zo da wannan ya ce ko kuma ko da wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hada ghafil, dun kar ranar kiyama in kun zo ku ce mu ba mu san wannan ba, wannan ya iske shi ko da ba aiko mun zo. Za ka tattara ku aka ce to yanzu ku je wuri kaza, saboda haka kowa ne hankali da kaza kaza kaza. Ka ce kuma ne kuma kake jira, sai kuma wani biyo ya biyo ka yana cewa kamar a ce ya jama'a da ku bi ta nan, amma ku yi hankali a daidai wuri kaza akwai macizai, saboda haka in ka je daidai wurin ka kauce ka yana in ka yi ka da akwai kuma kogi, to kar ka faɗa ruwan, akwai gada ka hau da sauran su, aka maka bayani. Sai kuma aka turo wani ya ce maka daidai nan ne fa aka ce maka da macijin nan kauce ta nan, daidai nan ne fa aka ce maka akwai ne kar ka shiga ruwan ga gada biyu nan, ai maka komi. Domin ko da ba aiko da mai tunatar da kai ɗin nan ba ma ya wadatar, tunda kafin ka tafi an ce maka ga yadda abin yake. Ko ba lura kamar kai ne kake tambaya ina kana cigiya inda zaka wani gida, sai aka ce maka in ka yi daidai wajen kasuwa kai kwana ta, in ka ga wata hanya kai ka yi kwana ta nan, aka sai kana cewa na gode, kana iya cewa na gode ka kama hanya. Sai kuma bayan wannan ma sai wani ce mu je daidai inda ba na ce maka kai kwana da nan, to ga daman da na ce kai kwana nan. Ko ba gawa sannan kuma da yanke to sannan har ya kai ka ce to kuma nan ne. To shine ainihin aka turo manzanni suna ta tunatar da mutum. Amma ko da wannan taron ma ya wadatar, ko ba aiko tun da yi mana nan da inda mutum zai da akwai wani ɗan misali da zai iya nuna mana cewa lallai ɗan adam ma'abocin mantuwa ne, kuma yana yi wata na zai tuna, wato duk ko ka manta ana kana mutuwa za ka tuna, ana cire ruhinka. Domin lokacin da aka yi taron nan bamu da gangan jiki, ba mana wannan gangan jiki, saboda haka duk rayukanmu ne aka tara, ruhi ne ko ba lura ba. Saboda haka ana tsara ruhin mutum daga gangan jiki sai ya tuna da taron. Zan ba mu dan misali. Idan mutum yana bacci wani lokaci ya kama farki, idan mutum yana farki sai ya ga kansa a wata rayuwa ta daban, ya ga wani abu kaman da gaske. Ko ba lura ba, tana iya yana cikin wani hali na nishaɗi ko kuma cikin halin wahala, har ma kila ta kura shi ga nan kwa shi na kwancin. To lokacin da yake faman nishin amma kura shi ɗin nan ya manta cewa ya zo ya kwanta yana bacci ne. Shi ya ɗauka kila ma ya gan shi can a wajen bakin kogi ne, wannan ne ma ingiza shi. Ko ba lura ba. Shi ko gashi na kwance yana ta abin nan, amma kuma ya manta da cewa da ya san yana kwance ne zai damu. Ai da sai ma yana kwance ne. To kuma lokacin wani nishaɗi da jin daɗi a cikin mafarki, in ya farka har sai ga ina ma zai iya ci gaba da baccin, a ci gaba da wannan mafarkin, kuma ya ji haushin yadda ya tashi. Amma lokacin da yake mafarkin nan ya manta da lokacin ka je baki. To haka al'amarin rayuwar duniya take, kamar mafarki take, ba ma kama mafarki ce ko tsakanin lokacin da aka yi taron nan da lokacin da za ka mutu. Kuma dole in bi shi. Yanzu kuma gashi ka daɗa ka komo wajen shi kaman ka farka bacci, sai kuma ka dawo ka ga ashe maɗazin ne aka yi taro aka yi maka gargaɗi, in ka je duniya gashi gashi, to ka kuma je duniya yanzu ka shiga dawo. Mutum ya mutu kamar mutuwa kamar farkawa ce ga wannan ruhin, saboda yanzu ya rabu da gangan jiki ne. Wasu na cewa gangan jikin nan ɗabi'ansa ne mantuwa shi ke mantar da ruhi, amma ran da aka raba su sai ruhi ya dawo da cikakken iliminsa. Amma abin takaici da yawan mu mun rabkana muna rayuwan mafarki, mun ɗauka ita ce rayuwan sosai ɗin, ba mu san cewa a mafarkin nan ake ɗan gwada ba da jimawa ba za mu farka, farkawan mutuwa. Kuma a wani wuri har wadda Allah ta'ala a cikin alkur'aninsa a wajen ƙarshen suratul Ahzab yana cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ke cewa mun yi tayin amana ga sammai da ƙasa da duwar wasu, sai suka ƙi su karɓi wannan amana, suka ji tsoronta. Mutum ya karɓe ta, shi mai zalunci ne, mai yawan zalunci ma kuma mai yawan jahilci. Wannan kuma ya tuna Allah ya nuna mana cewa an yi wani taron kuma wanda Allah ya tayi, imma dai taron wancan wani taron ko kuma wani taron wanda Allah kuma tayi mana. Ya ce wani abu mai kaman abin da zan faɗa ɗin nan, wanne ne ku ne yake so in nuna masa hanya madaidaiciya ya bi ta, in tabbatar da shi a kanta ya bi ta ba sabawa? Wanne ne ku ne kuma yake so in nuna masa hanya madaidaiciya, in kuma nuna masa hanyar bata, amma ya man alkawarin cewa zai bi hanya madaidaiciya ɗin nan ne ba zai bi batan ba? Idan ya bi madaidaiciyan nan ya zo in mashi sakamako da aljanna, in ko ya bi batan in yi fushi da shi in azabta shi a wuta. Mata yin farko ba ce da wuta da aljanna ba, wanda duk yake son a nuna masa hanyar da zai bi kawai bi tun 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 shikenan sai mutu, ba wuta ba aljanna. Wanda kuma yake son a nuna masa duka biyun ya amma ya alkawari zai bi mai kyan ya shiga aljanna, in ko ya kasa ya shiga wuta. Amma suka ce a nuna mana na farkon. Ƙasa ta ce a nuna mana na farkon, duwatsu suka ce a nuna, kai duk halitta, taurari, wata, dabbobi, sauran mala'iku duk suka ce a ba su na ɗaya. Su a nuna masa hanyar da su kawai su bi shikenan. Mutum ko sai ce bari in gwada a nuna man biyu. Haka ce da wuya fa, da wuya da daɗi, in ka cika alƙawari akwai aljanna ka dawo ma, in ko ka kasa fa akwai wuta. Ce a ba kawo, ba zan bi batan ba, na yi alƙawarin kuma shiriyan zan bi. Shi sa mutum ya lura da dukkan halittan Allah ta'ala banda mutum, sakalai ne na barin ki da aljan, banda mutum da aljan suna ɗore ne bisa wata hanya ta rayuwa wadda akan ta suke ba su saba. Dubi rana, dubi wata, dubi taurari. Kullum rana ta fito daga gabas ta fada yamma. Ba mu taɓa jin an ce yau rana ta makara, an sha biyar rana ta bata fito ba. Ko kuma da la'asar sai kawai sai ta fada abinta. Ya aka yi ne ai ta kuma fada daidai, ba taɓa yin haka nan ba. Ko wata ya cika kwana 30 ya ƙi abin nan ya ci gaba da hasken shi, ana a'a wata yau ba kwana 30 ba kuma ga gaba ce ya sake fitowa, sun ba taɓa yin haka nan ba. Suna nan suna bin dokan Allah yadda Allah ya ɗora su. Dubi rana, in abin a lissafin amfanin rana ne, tana da yawan gaske, tana ba mu haske, tana sa mu gane lokaci, tana ba mu ɗimi, tana ba shuke-shuken mu da dabbobin mu ɗimi. In da babu rana da sai halitta ya zama ba za ta rayu ba. Yanzu inda ainihin za ka yi shuka ka samu wake ka sa mishi a ɗaki, ka sa shi a ɗaki, ka ɗan sa gwangwanin madara ka riƙa zubarwa, waken ya fito. Kullum baya ganin hasken rana sam yana lulluɓe, bayan wani lokaci sai ya mutu, ba zai yaɗo ba sai in yana ganin hasken rana. Amma duk da wannan aiki da rana take, a ranar lahira ba za a kai ta aljanna ba. A ce kin yi aiki, kin taimaki dan adam, kin bashi haske, kin bashi dumi, saboda haka je ki shiga aljanna, ba aljanna. Amma kuma ba za ta wuta ba. Ta bi umarnin Allah domin ta zaɓi na farkon ya nuna mata hanyar da za ta bi, ta take ta bi, tana tabbauta, tana tabbautan Allah, ita baiwar Allah ce, tana tabbautan Allah, ba ta saba mishi. Dalilin da yasa ba za a sa ta aljanna ba saboda ba ta da zaɓi. Da ainihin tana iya ganin dama ta ki fitowa, sai ta ce in ban fito ba yan adam za su mutu, sai ta fito, to da ya kamata a bata lada. In ko ta ki fitowa a azabta ta. Amma sai ya zama an shirya ita ba za ta ma taɓa tunanin ta ƙi bin umarnin Allah ba. Gowa rawa Allah ya sa ta akan wannan, ita kuma ta zaɓa.
Saboda haka ba ta zaune cikin kasada, ba za a saka ta a wuta ba. Amma ɗan adam shi sai aka ba shi wannan zaɓi, ikhtiyaran ya zaɓi ya bi. Aka nuna mashi kamar da Allah ta'ala yake cewa hadainahu najdain, muka nuna masa hanyoyin nan biyu, ga hanyar shirya ga na ɓata zaɓi. Inna khalaqnal insana imma shakiran bi, shi sai cancance yabo. Ga ka'idodi na Allah ta'ala, ka bi ka sami yabo, in kuma ka ibi sai ka sami zargi. Saboda kai an baka wannan dama ka zaɓa, ko ba lura ba, wanda yake su ko yancin halittan ba ba su. To duk sauran halittu mun za mu ga dabbobi su ma suna cika ibadodinsu, duk bayan Allah ne. Duk kuma halitta da ka sani in ka ɗai ba sakalai ne ɗin nan, mutum da aljan duk cikansu musulmi ne. Wayannan dabbobi, abin nan, tsuntsaye, ƙwari ne, duk musulmi ne, duk kuma suna ibadan Allah, kuma duk suna tasbihi, sai dai ba mu fahimtar irin nasu. Kifi a ruwa bawan Allah yana ibadansa, wata rana ka jefa yasanka ka kamo, duk cika biyan buƙatar shi ma bautan Allah ne ya shigo cikin yarsan haka ka zo kai illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ka gani in ya shigo cikin wannan yarsan nan naka, ka zo ka kama shi ka gasa ka ci, ya biya buƙata. Shi da ma ainihin yana daga cikin ibadodinsa kuma ya kiba kuma a ci namansa. Don haka ne ma aka ce ranar alkiyama maka malam aka zo da mutane, mutumin da bai bi Allah ba, duk halittun duniya sai sun roƙi Allah cewa ai adalci ya rabbi, a saki a wuta. Ce doki ya ce baya na riƙa hawa, ni inda na bauta masa amma shi ke bauta maka, ya rabi ban yadda ba. Kifi ya ce har ya cinye, yana ya cinye ba na ya gasa, ni ina bin umarnin ka amma shi ko ya saba maka, ya raba sa shi wuta. Kowa lura jaki ya ce ya ɗora man kaya, ya ɗora man kaya, ina bin umarnin ka amma shi ki bin naka, ni ne ya tilasta mini bin umarnin sa, shi ko ibn ya raba a sa shi a wuta. Duk halittu har kwari sai sun ce ya rabu ai adalci. Ayo to duk ka gansu duk su sun bi umarni ne, su sun zaɓi a sa su a guda ɗin sun zaɓa, kai da baka zaɓa ka zo ka wahalar da su, sannan kuma wai ka je kai abin sai ai adalci ya Allah. A gani to wannan alƙawarin fa ba Adamu ne ya karɓa ba, ballanta mu ce baba ya ja mana. Adamu ne ya karɓa shi kai baba ka ja mana, da ka sani da ka ɗauki ɗaya duk mu huta, ko ba lura ba, a duk muna nan, ko ba lura maka kuma ki yadda da mu da babanmu. Kaga da baba ne da har baba ya ja mana ko da sun da bai ɗauki wani alƙawari mai tsauri ba. To duk muna nan, dan adam ya ce ya yarda mutum wa hamal hal insan innahu kana zaluman jahula. Wato shi mai zalunci ne, mai jahilci, ya jahilci abin nan wannan alƙawari, kuma ya mai zaluncin kansa ne ga kin bincika wannan amana. Amma in ya cika fa lillahi alhamdu, ya fi kowace halitta daraja. In dan adam ya cika alƙawari ya fi duk halittar da Allah ya daraja. A dan adam ya fi mala'ika daraja. Saboda mene? Mala'iku suna bauta ma dan adam ga a nan duniya da kuma a lahira, a cikin gidan aljanna ga sun ayi su don su bauta ma mutum, ko ba kana ne ba, su kawo masa abinci su yi masa. Saboda haka Allah ya ɗaukake dan adam da bishin kowace halitta. Amma in ya lalace, wa iyazu billahi, to kuma ma dabba kuma ta fi shi. Kamar da Allah ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mun halicci mutum a mafi kamalan tsayuwa, wato halittan shafi kowai ne kamala, sannan kuma aka dawo da shi kaskantaccen kaskantattu. Asfala safilin ya asfal na kuma safilin a kaskantattun shi yana can kasan su. In ya lalace kenan, in ya gyaru darajar sai fi mala'iku, in ko ya lalace dabba ta fi shi. Dabban nan ko alade ne, ka san an ko a cikin abin nan halitta ka sami abin nan abu da munin alade, in ka gan shi bai da kyan gani gashi kazami, inda yake kwana duk tsutsotsi suna fitowa, kuma ya kwanta a cikin birgima a cikin kashinsa. Kuma aka ce ainihin ya tashi sai ya dinga shan wannan abin nan taban kashin nan nasa ya taci. Kuma aka ce in ya haihu ma alade yana haihuwa, ya san dabbobi in sun haihu sukan riƙa su jinin. To shi alade sai an ɗauke da gudu, in ba ka ba in ya gama su da jinin ha Sai cinye ɗan saboda tsananin ƙazanta. To ko alade ya fi mutumin da ya shiga wuta daraja, saboda ranar alkiyama za a mai da alade ƙasa bayan an gama hisabi, a mai shi ƙasa, shi ko kafiri a ce shiga wuta, ya ga alade ya koma ƙasa, yau mai ƙurar kafiru ya laita ne kuntu turaba. To ashe wanda ya zama turaban bai fi shi ba, shi zai yana burin ya zama shi ma ƙasa ɗin, amma ba za a mai shi ƙasan ba. To kaga inda ɗan adam ya ɗauki wannan matsayi guda biyu, sai zama fa shi fa an girmama shi fiye da kowane girmamawa, an kaskanta shi kuma fiye da kaskanta kowane, amma shi ke ɗauka an ba shi zaɓi, zaɓi ɗaya, ɗauki ɗaya. To wannan fa a wannan wa'annan tarurruka guda biyu da alƙawarin da muka ɗauko daga wajen Allah, to nan inda muke raye ɗin nan a duniyan nan lokacin cika alƙawari ne, lokacin riƙe wannan amana ne. Daga cikin magabata an ce akwai kamar Sayyidina Ali, duk lokacin da lokacin sallah yayi sai duk an ga fuskansa ta sake, duk ya zama wani abu daban, yana cewa lokacin cika amana fa yayi. Amanan da aka yi sama da ƙasa sai ta ce ba suka ce ba su iyawa, ni ko na ɗauka. Saboda ka duk ibadodin da kake yi amana ko ba zaro amana da ka ɗauko daga Allah cewa za ka ɗauka cika alƙawari wanda ka ɗauko. Kalmar la ilaha illallah alƙawari ce cewa ba wani wanda zaka bauta ma in ba shi ba, ba wanda zaka, kalmar Allahu akbar alƙawari ce cewa ka ɗauka. In rayuwanka ta saba ma ma'anar Allahu akbar, ka faɗi da baki ka ce ƙarya, ka ƙaryata. In rayuwanka ta saba ma la ilaha illallah, ka faɗi da baki ka ƙi kai, ko ba lura ba. Saboda haka wannan rayuwa, daidai wannan rayuwar da muke lokacin cika amana kenan, lokacin biyan alƙawari. Kuma Allah ta'ala ya mana duk ni'ima, ni'ima birbishin ni'ima birbishin ni'ima, ni'iman da Allah ta'ala bai ma kowa ba sai man. Na farko ni'iman da ya yi ma mutane, ya zo kuma ya mana ni'ima da ta fi zama mutum ya samu musulmi. Sannan kuma a cikin wannan ni'iman kuma ya samu ne 'yan al'umman manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ko da a ce kai kana cikin al'umman annabi Nuhu ne ko Ibrahim ko Musa ko Isa ko kuma wani annabi cikin annabawa da ainihin kai tsaf, to sai aka saka cikin fiyayyansu. Ka gani malam, daraja bayan daraja bayan daraja. Amma duk da wannan ɗaukaka makamala, in ya zama mu ba mu girmama ɗaukakan nan ba, ba mu cika wannan alkawari ba, ba mu rayu bisa yadda Allah ya umarni ba, to ai kaga al'amarin kuma mu kam tamu kuma za ta fi muni. Kaskancin nan da aka ce zai samu wanda kuma bai cika alkawarin nan ba fa zai namu sai ya fi, ko ba ka ba? Saboda ainihin an girmama da girman da ya fi kowanne, muka zubar da girman sai mu fi kowanne lalacewa. To makoma ya zuwa ga Allah fa ma kyakkyawa in ma mummuna, ko kyakkyawan ko koma ko mummunan koma, amma dai za a koma gare shi. Kamar yadda wani sahabin manzo ke ya shaidanta inda aka aika da shi, ya jama'a koma fa ga Allah fa yana nufin in ma wata in ma aljanna. Shine komawa ga Allah dai, wanda yake shine mataki na ƙarshe na rayuwa kuma dindindin. To kafin mu je wannan akwai mana mataki da ke tsakaninmu da wannan matakai kamar ma biyu. Akwai matakin kiyama wanda za a tara mutane domin hisabi kamar yadda aka tara suka ɗauki alkawari. Akwai kuma mataki tsakanin mutuwa da tashin alkiyama, matakin barzakh, wanda aka ce in ma dai dausayin aljanna ne ko kuma ku zaman wuta, kabarin kenan. To sai matakin nan da muke ciki yanzu, mun ko rigaya mun bar matakin baya, matakin da muka ɗauko alkawari. Saboda haka rayuwar mutum kana iya ganin shi a wayannan matakai biyar. Matakin farko wannan da aka tattara mu muka ɗauki alkawari. Mataki na biyu ga munan wajen cika alkawari. Mataki na uku in an ɗauki ran mu kafin tashin alkiyama. Mataki na huɗu kiyama ɗin ran da za a yi hisabi. Mataki na ƙarshe makoma al'akhir. To a cikin Matakan nan guda biyar, wanne ya fi muhimmanci? Sai ce wannan da muke ciki. Saboda mene? A cikin shi ne ake samun na ƙarshen nan ko a rasa. Gashi ɗan gajere ne, kamar mafarki da na bayyana shi ɗan kamar mafarki, amma a cikinsa ne ake mutum zai zaɓa ma kansa a wani yanayi ne zai rayu a lahira rayuwar dindindin. Wani ɗan rayuwar nan ga ta gajeruwa ƴar kankanwa, ba daɗewa ake ba, amma a cikinta ne mutum in ya bi sai ya zama wato kenan ya samu karɓa wajen Allah, sai a bashi rayuwa ta dindindin wanda yake har abada ba za ta ƙare ba cikin ni'ima da jin daɗi. A kuma cikin yar gajeruwar rayuwar nan in ya rasa sai je shiga ya faɗa azaban da ba zai fita ba har abada. Mutum yana cewa a to ya za a yi mutum ya aiki ɗan ƙanƙani a yi mashi sakamako ba iyaka, kuma ya yi laifi ɗan ƙanƙani a yi mashi azaba ba iyaka. Wasu suna iya ganin cewa in Allah ta'ala ya ni'imta mutum ni'ima wanda ba ta da iyaka a sakamakon ɗan aikin da ya ɗan gajere, za su ga ya kyautata masa, amma sai su ga cewa to kuma ya aka yi kuma zai azabta shi azaban da ba iyaka akan shi laifin da ya mai iyakan cewa. Sai su ga kaman yaya dai, sai mu ce duk cika adalci ne da falala daga Allah ta'ala. Wannan wanda ya sa shi wuta har abada ya mashi adalci, wannan ko ya yi mashi falala. Kuma saboda mene? Kowannen su a rayuwar duniyar nan ya nuna wata hanya ya zaɓa. Wanda ainihin yi imani da Allah da manzon ya tsaya kyam a bisa tafarkin Allah, to ko da an raya shekara 100 ne ko shekara 1000 ko 10,000 a duniya zai bari ne? Ashe wannan yana shi ya riga mika, yana nufin haka ne rayuwa. Haka kuma butulu, shi kuma butulu wanda ya riga butulce kan gare bai da ranar dawowa, shi kuma ko shekara nawa aka bashi zai bari ne? Ba ga yadda annabi Nuhu ya roƙo ba cewa wa'annan ya fidda rai cewa kan mutanen za su taɓa musulunta. Kuma abin nan Allah ta'ala ya ce ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ya kai Nuhu, ba wanda zai imani ko a cikin mutanen ka sai wanda ya riga yi. Shikenan an riga an san cewa wannan ba bukatan saurara musu yawa ko ba lura ba. Saboda haka nan ne ainihin gashi ta rayuwa yar gajeruwa, amma duk da ka ɗauka makanka rayuwa a cikin wannan yar gajeruwar rayuwan, to ya nuna haka ka ɗauka in abin a raya ka ne har abada haka kai. Saboda haka sai a maka sakamako. Wannan rayuwa mutum yana iya dukan kirge ce ta fi kowanne fi muhimmanci a cikin wannan tabaka, ta fi kabari muhimmanci, ta fi lahira muhimmanci. Saboda mene? Wanda duk ya mutu yana kabari ko aka taso shi ranar alkiyama, ba zai ce la ilaha illallah a karɓa ba, ba zai ce subhanallah a karɓa ba, ba zai ce astaghfirullah a karɓa ba. Amma a nan mutum ya ce astaghfirullah, ya ce la ilaha illallah, ya ce subhanallah, duk sai a karɓa masa, a ba shi lada mai yawa. Amma in yana kabari zai ba ta yi wa. Kaga ashe wannan rayuwar ta fi muhimmanci kenan. Saboda matukan kana raye ba ƙaramin baiwa aka yi maka ba. Numfashi nan da kake ja ka fitar, ka ja ka fitar, ana nan gari ya waye, ka ga fitowa rana, ana nan yamma ta yi, ka ga wanda to wannan dama ne duk ake baka naka nemi kusanci da Allah. A nan da duk mala'ika Musa ya zo karɓan ajiyan da Allah ya yi, an gama, ya ƙare. Wanda duk suka mutu an ce suna yi mu karanta mana, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fi ma tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wanda wani har da ainihin mutuwa ta je ki mutum zaki ya rabbi dawo ne ko na yi aiki mai kyau abin da na bari. Allah ya ce wannan dai kalma ce kawai, duk ba labar da mutum zai faɗa amma ba za a dawo da shi din ba. Kaga duk wanda ya mutu ya zo a hadisi, duk wanda ya mutu yana burin ya dawo, imma mai kyakkyawan aiki ko mai mummuna. Mai kyakkyawan aiki yana burin ya dawo ya ƙara kyautata, mai mummuna yana sa ya dawo ya gyara. To wayayye shine wanda zai amfani da rayuwar nan ya nemi ya yi abin da wanda ya mutu yake burin ya samu. Yanzu da wanda ya mutu zai hango mu nan sai ya ce kama wa'annan mutane sun ji daɗin su, yanzu suna iya neman gafaran Allah, suna iya yin hailala a karɓa musu lada ba iyaka, suna iya yin sallah a karɓa musu, suna iya yin sallah a karɓa. Gani kowa zai yi ba. Amma sai ga nan cikin gafala kawai kowa ne yana shanta kewansa kawai, yana tada ha ha ha, yana tafawa, ya manta da shi kan sai da ran da zai mutu shi kai bai san amfani abin da yake a ciki ba, da ni ne shi.
Ko ba lura ba? To mai wayo shine wanda ainihin zai amfani da wannan rayuwa ga abin da wanda ya mutu yake burin ya samu. Ya zama ya matukan ya rayu ɗin nan yana ta ibada ne ga Allah, yana ta kusantan Allah har ya zuwa lokacin da wannan dama za ta yanke. Ce daman ma idan Allah ta'ala ya gwada mutum har ya zuwa wani lokaci, wani lokaci yakan yanke dama, ba ka dai da garantin yaushe ne, tun da kowane lokaci daman na iya karewa. Yawa. Sannan kuma aka ce idan mutum ma dai har ya girma ya kai kamar shekara 60 yana abu, to haka nan ne kuma har gama. Kuma in mutum ya duba duba ka gani a abin nan wanda ka sani, in ka ga mutum abin nan fajiri, yana ta fajirci, yana ta fajirci, har ya zama dattijo yana yi, zaka ga cewa haka yake mutuwa. Saboda an gama daman ya isa haka na an riga an bashi, kuma ya nuna inda ya zaɓa ke, sai ga haka zai gama. Kuma yana duk gaske ka ji an ce ka mutumin kirki, tun yana yaro saurayi yaron kirki, ya zama saurayi saurayin kirki, ya zama dattijo dattijon kirki, amma gashi ya zama tsohon manza. Ya taɓa kuwa? Ba shi wa, ba shi wa a ce wai sai lalacewan ta zo daga ƙarshe, ba shi wa. Saboda haka ne wato ainihin tun mutum yadda yake malam ya riƙa lura da matakan da ya ɗauka, domin fa ainihin ran da ainihin ƙarshe ya zo an gama kenan. To kada ya zama ko da yake tunatarwa fa tana da matsayinta da amfaninta, kada kuma ta cika mutum ainihin kuma ya fara jin ya dan ta fara ginsan shi a bari ayi gobe. Saboda haka ina son zan dan yanke da tunatar da wannan dan gajeruwar tunatarwa gare mu cewa Allah ya sa mu amfana da wannan, ya zama wato rayuwar mu matukan mu rayu, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan addini nasa a tafarkin manzonsa da magabata waɗanda suka bi tafarkin, kuma ya sa matukan mu rayu mu rayu a bisa wannan rayuwa ɗayi ba, kuma ya sa mu kyakkyawan cikawa, ya kiyashe mu azaban wuta, ya sa aljanna ce makoman mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
An umarce ni dan in wa'insu ainihin bayanai akan wayannan abubuwa. To amma ni dai kam a halin yanzu ina ƙara godewa Allah ta'ala da Allah ta'ala ya kawo shehinmu kuma malaminmu a wannan zawiya ta, kuma ainihin wannan farin ciki wanda yake kamin kowa ya farin ciki, ni na fi kowa farin ciki, tunda halin yanzu ni dai kam yanzu ina jin kaman an mini bishara da a shiga aljanna. Kuma wannan tunasarwa da malam ya mana, kuma hakika alhamdulillahi wannan tunasarwa ta shiga cikin zukatanmu, ta zauna sosai da sosai. Kuma Allah ya sa wannan ainihin tunasarwa da malam ya mana ta shiga cikin zukatanmu, ta zama ta amfana cikin zahirin wafatina. Kuma ainihin shi kuma malam Allah ya saka masa da alheri. Kuma ya Allah, Allah ta'ala yan uwanmu waɗanda yake ba su fahimci wannan abu ba, Allah ta'ala ya fahimtar da su albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ainihin sauran yan uwa da suka halatto suka zo suka ga malam kuma suka ji zancen malam, Allah kuma ya amfane ku da ainihin abin da malam ya gaya mana. Kuma alhamdulillahi mu dai kan mun gode ma Allah, ba dai abin da yake za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kuma hakika dama malam namu ne, abu a gidanka a ɗakinka, amma sai ga misali ya kasance wasu can sun je sun shashaki kanshi sun wuce, kai ko kana gida baka shaki wannan abu. Kuma wannan alhamdulillah, kamar inda ainihin malamu yake, kamar Malam Ibrahim da a Zazzakiyo, kamar inda yake a wannan zahiri da muke cikinta, kamar hakika kamar misali lokacin da manzo ne sallallahu alaihi wasallam yake birnin Makka, ainihin kaga duk wanda yake kasance cewa ya bi wannan tsari, to sai ga ainihin mutanen wannan wuri ya kasance cewa suna da rauni da kuma ainihin tsoro da ainihin kuma wasu abubuwa. To kuma sai ga waɗansu na nesan can duniya su ne suke ainihin amfana da manzo Allah, su ne suke ainihin masan manzon Allah. Amma su ga abu a tushen su, amma ya kasance cewa ba su san ce ba kuma ba su shaki kanshinsa ba. To mu dai alhamdulillah mun san malam, mun shaki kanshinsa kuma mun san sa, ba mu zamo kuma daga cikin masu inkari ba. Kuma ya Allah, Allah ta'ala ka tabbatar da ainihin zukatan mu bisa wannan hanya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya Allah, Allah ta'ala kuma ya kasance cewa ya amfana ainihin da ainihin zukatanmu ta ainihin jikinmu bisa ainihin tabbatar da addinin Islam.
Kuma ya Allah, Allah ta'ala muna roƙonka albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka gaggauta mana ainihin dawo mana da ainihin Islam a mu wannan kaza namu, albarka manzo Allah. Shi ko malam da ya tashi yake tunatar da mu, Allah ta'ala ya karfafe shi, kuma Allah ta'ala ya kiyaye shi zahiri wa baɗin mu, kuma Allah ya ƙara kiyaye mu da zahirin da baɗinin mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Kuma akwai wasu ainihin misali majaluwan da yake ainihin malam ke bayani, shi ne ake ce Almizan, tana fitowa a duk bayan sati 2 ko insha Allah ko a duk bayan sati 2 ana tsere ita, kuma ₦2 ne. Duk wasu ainihin majalisun da malam yake yi, in baka samu daman halatta ba, to idan ka siya insha Allah in ka duba duk za ka ga ainihin abin da malam yi bayani a ciki. Kuma ko da ba za ka iya karanta na Hausa ba, to kakan iya ka siya ka samu wanda ya iya karantawa ya karanta ma dan ka ji. Dan saboda ana ta yin abubuwa wanda ke mutum ba yana samun labari a irin wannan ba, sai a yata toya abu ana manta da albasa. To ga abu yana ta tafiya yana ta bunƙasa ko wani wurare wurare, to amma kai ga ka baka samu wannan abun ba. To wannan kina akwai kuma ƙasar wanda yake ainihin malam shi kanshi yana yi da yawan gaske, wanda yake ya kamata kowane ainihin mai iko ya ƙoƙari ya samu ƙasar din malam ya saurara, kuma da ainihin kunni na ji na ɗauka, da kuma ainihin imani wanda ke take naɗa. Gama akwai lokacin da ke za ka ji abu amma ji na ƙi. To shi kuma wannan ainihin majalisin malam da kuma ainihin wannan sha'anin abun da ake kai, to hakika wato amu mukan auna shi ne da ainihin ma'auni na imani. Mutum wannan sha'ani da ake ciki a yanzu mukan auna shi ne da ma'auni na imani. Ma'auni na imani kaga shi ne Allah kawai. Kuma ko da baka da komai, ko da baka riƙe komai ba, in dai ka sa Allah zuciyanka, to komin wuyan abu kai ko da dutse ne, in dai a ce misali yau da gobe da gobe, in dai ka sa Allah zuciyanka, zai karfafe mu bisa kan ainihin gurin da muke buƙata. Ko da baka riƙe komai ba, in dai ka riƙe Allah, to fallal alhamdu, an samu dukkan abu. Man wajada Allah faqad wajada kullu shay'in, man faqada faqada kullu shay. Saboda haka da wannan kuma zan dan dakata a nan, da kuma kasafin malamin mu Malam Yaqub na ainihin Katsina, shi ma yayi majalisi sosai da sosai akan irin wannan. Kuma hakika Allah ya saka musu da alheri. Su dama na Allah sukan auna ainihin rayuwarsu da rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, da rayuwarsu da kuma sauran ainihin bayan Allah, kamar da malam ya mana ainihin majalisi akai. To ya kasance cewa idan kai kana kan ainihin hanya na Allah kuma hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga ana maka irin abun da aka yi wa annaba da suka wuce. Za a karyata ka, za a kaurace maka, za a zage ka, za a buge ka, za a daure ka, za a yi maka komai da komai. To alhamdulillah, to wannan ko hanya da muka ɗauko, mun ga ana zagi mutane, kuma mun ga ana ƙauracewa, mun ga kuma ana duka, mun ga kuma ana ɗaurewa, ko mun ga ma har ana yanke ma waɗansu ma ba'alin jiki. To mu insha Allah albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma muna son mu a cire mana wani ba'alin jiki ba ne, muna son mu ran mu ne mu rasa ta a wannan hanya dan addinin Islam ya tabbata. Addinin Islam ya tabbata. To wallahi tallahi shine muke buƙata, ba wai muna bukatan wai suna ne ba kuma wani abu, a'a, mu ya kasance duk gaba ɗaya muna a ce an rasa mu addinin Allah ya tabbata ban kasa, to wallahi mu mun ji daɗi, kuma mu ne za mu yi alfahari. Kuma wannan ainihin shine matsayin da ke dukkan ɗan adam zai nemi wannan matsayi, shine matsayin shuhada'u. Shi ko shahidi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, shahidi suna da daman gaske. Amma kuma ina son zan yi tambaya tun ko da kenan duk malamai ne. Shahidai sun kashi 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 da dama. A dukkan an ce akwai wanda yake idan ciwon ciki ya kama shi kashe shi, wannan shine sanadiyar mutuwarsa, an ce shahidi ne ko? Kuma wanda ainihin garu rusa masa shi ma ya mutu, shi ma shahidi ne. Su kuma wanda ruwa ya shiga ruwa ya kashe shi, shi ma shahidi ne. To ina tambaya, duk wa'annan idan aka same su aka ga su muna tare da su, za mu yi musu wanka, mu yi musu lakafani, mu yi musu sallah, mu sa su a kabari koko? To do Allah ina son akwai a cikin shuhada'u waɗanda yake zai saka ya kasance ana son ne a tashi a je a tabbatar da ainihin kalmar la ilaha illallah. Idan suka je suka samu shahadan nan, idan aka dawo da su, za a yi musu wanka, za a yi musu likafani, za a yi musu.
Sallah ba za a yi musu ba. Wa'innan da wannan jinin jikinsu su ne za su tashi ran tashin kiyama da wannan jinin, su ne za su je gaban zaki, wannan jinin ya musu shaida, ainihin su ne shuhada wanda yake su ne suke gurin cewa Allah ya dawo da mu duniya mu je wannan fagen ɗaukar kalmar Allah, a kashe mu mu koma aljanna mu sake da wani ashara marra ko da so 10 ne. To amma a wani manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani dan adam da zai mutu a kai shi ainihin aljanna yayi gurin cewa ya dawo duniya. To wallahi mu muna gurin a je wajen ɗaukar kalman Allah a kashe mu mu je can mu sadu da shi, kuma mu gurin mu dawo duniya a saki mu kuma koma ko da so 10 ne insha Allah. Muna buƙatar wannan. Kuma insha Allah wannan majalisi da ainihin Malam Yakubu yake a kashe, kowa da kowa kamata dai ya ƙoƙari ya same shi. Kuma malam insha Allah albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zawiya ta zama nashi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama malam ba zai yanke gabarin ainihin zuwa zawiyar nan namu ba bisa kan ainihin tunasar da mu. Kuma wannan tunasarwa ni je kamar wannan wato ya shiga cikin zuciya na sosai da sai ai, kuma na ji daɗin ta. Kuma Allah ta'ala ya saka ma malam albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karfafe shi, kuma Allah ya ɗauki addinin Islama da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. To insha Allah za mu mika ainihin abin magana ga ainihin Malam Muhammad Turashi, kuma insha Allah zai abin nan insha Allah. Karamakallah.
Alhamdulillah, ya ce zai miƙa min abin magana, da ya ɗan ƙara da cewa zan yi addu'a ne, to shi ne za mu yanzu insha Allah. Bisa ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata da rusa ta dukan wahala. Duk abin da zai zama fitina a gare mu a cikin addinin mu da rayuwar mu ta duniya, Allah madaukakin sarki ya magance mana ita. Ƴan uwan musulmi a sassa daban-daban na duniya waɗanda suke hannun azzalumai, Allah madaukakin sarki ya ba su mafita ta musamman daga gare shi, ya ba su sakina a cikin zukatansu, ya ba su rinjaye akan makiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن تحبهم ويحبونك، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيلك ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل منك تؤتيه من تشاء وأنت واسع عليم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙarin sanarwar dai shine cewa duk mai son jawaban malam kusan kowane juma'a, ba wani juma'a da inda malam ba zai jawabi ba akan irin abubuwan da suke faruwa a duniya duka. To ana samun, idan baka da ƙarfin samun ƙasar, akwai wannan jarida Almizan wanda cikin musulmi za a samu a ciki. Akwai kurin abubuwan da ke shafan musulmi a yake faruwa ga musulmi, labarin mu hakikan musulmi, abin da ke faruwa ga musulmi a shafi sashi na duniya daban, duk da akwai a cikin wannan jarida na Mizan. To ko da baka iya karatun boko ba, to ka saya ka samu wani ɗan yaro wanda zai karanta maka, za ka ji abin da zai amfani ka duniya da lahira insha Allah. Assalamu alaikum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.